Isra'ila ta kashe mutum 254 yayin da aka kai hari a Lebanon, inda mutane 1,100 suka jikkata. Shugaban INEC ya ja kunnen masu yaɗa labaran bogi akan zaɓen 2027. Amurka ta buƙaci 'yan ƙasarta da su dakatar da balaguro zuwa Najeriya. Tana fatan wayanda suke cikinta da su haramar dawowa gida. Gagga-gaggar shugabannin jam'iyyar ADC sun gabatar da zanga-zanga a birnin tarayyar Abuja. Hukumar shiga jami'a ta JAMB ta buƙaci iyayen yara da su sa ido sosai akan 'ya'yansu yayin da suka kawo musu sakamakonsu na jarabawa. Ƙarfe 9:30 agogonmu na Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 8:30 agogonmu na Ghana. Kamar ko da yaushe, ni ce ta kuma Mustapha Muhammad. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaranmu na Taskar Hijira. Kanin labaran ku saurara, yanzu za mu shiga cikin labaran. Shugaban hukumar zaɓe na Najeriya ya gargaɗi gidajen yaɗa labarai akan su daina yaɗa labaran bogi akan sahihancin zaɓen shekara ta 2027, wanda ya ce babu wanda ya san yadda zaɓen zai kasance, jita-jita ne da kuma sanya da labaran bogi.
Shugaban hukumar zaɓen Najeriya, Profesa Joash Amupitan, ya gargaɗi gidajen yaɗa labarai kan yaɗa labaran bogi, yana gargaɗi cewa sahihancin zaɓen shekarar 2027 na wuyan yadda kafafen yaɗa labaran Najeriya suka bayyana abubuwan da yake faruwa. Shugaban ya bayyana hakan ne a yayin da aka yi taron yaɗa labaran Najeriya. Yayin da aka yi taron kafafen yaɗa labaran Najeriya karo na 81 ya gudana ne a wannan satin, inda ya nanata cewa fagen yaɗa labarai ya zama wani sabon dandalin yaƙin neman zaɓe na zamani. Yana cewa babu wata barazana kan yadda gudanar da sahihancin zaɓen zai kasance, sai dai yadda kafafen yaɗa labarai marasa sahihanci suka haifar da barazanoni iri-iri da yaɗa labaran ƙanzon kurege. Farfesa Amupitan ya nanata buƙatar bin dokar aikin watsa labaran siyasa ta shekara 2026, wanda idan aka bi ta za a samu sauƙin abubuwa da dama da yake faruwa a lokacin yaɗa labarai na zaɓe a shekarar.
A wata sanarwa da Washington ta fitar, ta ce 'yan Amurka ya kamata kowanne ya tattara ina shi ina shi, kar ma waɗanda suke ofishin jakadancin Najeriya da su koma gida, da kuma waɗanda suke ƙoƙarin shigowa Najeriya. A cewarta, Najeriya ba ta da cikakken tsaro, kar ma yanayin da ake waɗannan yaƙe-yaƙe na Isra'il da Iran. Za mu leƙa ɓangarenmu na nishaɗi tare da Asiya Nasir Usman, mu ji mai ta zo mana da shi.
Barkanmu da warhaka, sunana Asiya Nasir Usman daga dandalin nishaɗi na Taskar Hijira. A yau shirin namu zai tsallaka muku masana'antar Kannywood domin ganin wani gwani ne ya fi iya tsara labari da kuma shiryawa.
A hannuna na dama Ibrahim Y Birniwa, a hannuna na hagu Yakubu M Kumbo. Muna son mu bambance muku waye zakaran dafi a ciki wajen iya tsara salo na tsara fina-finai ko labarai da tallaka. A baya Ibrahim Y Birniwa shine wanda ya rubuta muku labarin nan mai dogon zango, wato Labarina. A lokacin da Nuhu Abdullahi da Nafisa Abdullahi suke taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin, kuma shi ne ya tsara muku shirin Alaƙa. Haka zalika Ibrahim Birniwa shine marubucin shirin fim ɗin Ɗan Jarida, kuma shi ya rubuta Matan Gida da shirin Balaraba. Kaɗan daga cikin ayyukan Ibrahim Birniwa kenan. Idan muka koma ta hannun hagu, kamar yacce na yi tambihi a baya, Yakubu M Kumo shine marubucin Manyan Mata da kamfanin Abnur Entertainment, Badi'a, Ƙaddarata da Labarina, amma fa wanda kuke kallo a yanzu. Amma fa a wannan makon,
Wane ne kuke ganin ya fi iya rubuta labari da kuma tsarawa, sannan kuma wanne ne kuke ganin tsokacin shi? Ni ce taku Asiya Nasir Usman, sai wani satin in Allah ya kai mu.
Barka Asiya Nasir, yanzu labaranmu zai dora. Zanga-zangar da ta kasance a birnin tarayya Abuja, wacce aka yi wa lakabi da Occupy INEC, ta haɗa manya-manyan shugabannin ƙasar Najeriya, har da shugaban jam'iyyar ADC, wato David Mark.
Abuja, shugabanni da mambobin jam'iyyar Afirka ta ADC sun shiga wata babbar zanga-zanga a Abuja jiya.
Suna nuna rashin amincewarsu da matakan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, waɗanda suka ce sun kawo cikas dimokuraɗiyya da shugabancin jam'iyyar na cikin gida. Zanga-zangar, wacce aka yi wa laƙabi da Occupying INEC, ta jawo tsofaffin 'yan takarar shugabannin ƙasa da manyan 'yan siyasa, ciki har da shugaban ADC kuma tsohon shugaban majalisar dattawa, Sanata David Mark, da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, zuwa zagayen Maitama. Sauran sun haɗa da tsohon gwamnan jihar Osun kuma tsohon ministan harkokin cikin gida, Aregbesola, tsohon gwamnan jihar Anambra kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour (LP) a shekarar 2023, Mr. Peter Obi, tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso, da Dino Melaye, tsohon sanata mai wakiltar Kogi ta Yamma. Ɗaruruwan membobin Kwankwasiyya ma sun halarci zanga-zangar. A yayin zanga-zangar, masu zanga-zangar sun rera tsohuwar waƙar Najeriya, duk da cewa an maye gurbinta a ranar 29 ga Mayun shekarar 2024 da Shugaba Bola Tinubu da taken samun 'yancin kai na shekarar 1960 a Najeriya. Masu zanga-zangar da dama sun kuma riƙe kwalaye masu goyon bayan Sanata David Mark, ciki har da waɗanda aka rubuta "Mun amince da NWC ta David Mark." Mai rahoto Aisha Nasir, Hijira TV, Najeriya.
Bari mu leƙa ɓangaren mu na daga kasuwanninmu tare da Kabir Abdulkarim.
Masu kallon mu, shin kun lura da cewa kwana ya koma yini, sati ya koma kwana, wata ya koma sati? Ana nan ana nan sai ga mu a cikin watan Ramadana, ba mu aune ba sai gashi an yi bikin sallah. Yanzu ga mu a lokaci na bayan sallah. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Kabir Abdulkarim daga shirin Muleka Kasuwanninmu na Taskar Hijira. A yau shirin namu tsalle ya dira a ɓangaren masu ɗinke-ɗinke, wato teloli. Duba da yanayi da muke ciki na bayan sallah, al'umma na ta raɗe raɗin cewa teloli na karɓar sofa a wannan lokaci na bayan sallah. Wai shin haka take ko ba haka take ba? Ku biyo mu domin jin hakan a daidai wannan lokaci.
Eh, gaskiya duk wani tela da ya da bayan yana zaune ba aiki, to gaskiya shi karan kansa ma baya jin daɗi, don saboda samun sa ma na raguwa. Dan kuma bayan sallan dama irin ayyukan dole ya sauƙi. Gaskiya ƙarancin ayyukan dai, mafi yawanci ɗinkunan an fi sa su daga irin sallah ya gabato haka ake ƙoƙarin, kowa na ƙoƙari ya ga ya sa sabon ɗinki a jikinsa saboda yana murna sallah, ayan azumi ga sallah ya zo, dole kowa na farin ciki ya sa sabon kaya a jikinsa. Shi yasa da yawa suke ƙoƙarin yin ɗinki zuwa nan sallah azumi.
Sunana Abdullahi Ahmad Yahaya, wanda aka fi sani da AAY Clothing Brand. Da yawa mutane suna tunanin cewa bayan sallah za a samu rashin ayyuka su yanke. To alhamdulillahi, wannan sallar dai gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da mu cewa Allah sai godiya. Bayan sallah ta yi, mun samu kwastomomin ma da yawanci ma abin da kai da azumi ma kusan shi kake yi yanzu bayan sallah. Gaskiya wannan shine abin da zan ce game da wannan abubuwa da suke faruwa. Amma za ka ga wasu suna ta kukan cewa babu, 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 babu. To shine gaskiya ya kamata jama'a su daina cewa babu, babun nan, saboda Allah shine mai komai. Ka dogara da Allah, ka yi yaƙinin cewa yau in baka samu ba, gobe za ka samu. Eh, gaskiya da yawa yawanci akwai telolin sallah. Ka gane, akwai wanda su kawai da sallah suke aiki. Kawai za ka zo wasu za ka ga sun zo sun samu aiki, kawai su lokaci guda suke aiki. In sallah ta wuce za su daina yin ɗinki. In bayan sallah ta yi za ka ga sun daina. Da azumi ya zo za ka ga teloli sun ƙaru, wani ma zai tafi wata sana'a, wani zai tafi wata sana'ar. Amma idan ya zamana cewa bayan sallah ya yi, za ka ga sun daina yin wannan ɗinkin, sakamakon su ‘yan part time ne.
To, kun.
Kun dai ji yadda al'amarin namu ya kaya tsakanin teloli. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ana wata ga wata, duba da lugudan wuta da aka sha tsakanin Amurka da Iraki. Zuwa yanzu ana ganin ɓangarorin guda biyu an samu tsagaitar wuta. Zuwa yanzu ana ganin bayan wancan lokacin da aka samu hauhawar farashin man fetur, wannan sasanci da aka samu kuna ganin zai jawo raguwar farashin man fetur? Ku biyo mu domin jin haka. Ku biyo mu domin jin yadda farashin yake a wannan lokaci.
A bisa tattaunawa da muka yi da wasu daga cikin mashahuran masu harkar mai na ƙasa, sun bayyana mana cewa farashin mai bai ragu ba kuma bai ƙaru ba. Amma akwai wani hasashe da suka yi bayani akan cewa suna ganin nan da ɗan lokaci ba da jimawa ba mai zai iya sauka sakamakon buɗe hanyar nan da aka yi ta Hormuz.
Barkanmu da sake dawowa. Duka-duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe, laifin daɗi ƙarewa, mu kasance da ku wani makon.
Barka Malam Kabir, labaran mu zai ɗora.
Hukumar kare fararen hula ta Lebanon ta ce akalla mutane 254 ne suka mutu, yayin da sama da 1,100 suka jikkata, sakamakon mafi munin hare-haren da Isra'ila ta kai tun bayan sake barkewar yaƙi da ƙungiyar Hezbollah. An kai hare-haren ne sa'o'i kaɗan bayan da Amurka da Iran suka sanar da tsagaita wuta na mako 2. A cewar wata likita ta ƙungiyar agaji ta MSF, sun karɓi iyalai da dama da suka garzayo asibiti ɗauke da mummunan raunuka awanni ƙalilan bayan dawowarsu daga gudun neman tsira. Isra'ila dai ta dage cewa Lebanon ba ta cikin yarjejeniyar tsagaita wuta. Wannan wani matsayi ne da shugaban Amurka Donald Trump ya yi goyon baya a kansa. Rundunar sojojin Isra'ila ta ce ta kai hari kan ƙungiyoyin Hezbollah ne kusan guda 1,000 a mintuna ƙalilan da ba su wuce 10 ba, inda ƙungiyar Hezbollah ta ce tana nan da shirin cikakke domin mayar da martani.
Shugaban hukumar JAMB Farfesa Olayode ya gargaɗi iyayen yara da su tabbatar da sahihancin sakamakon 'ya'yansu a yayin jarabawar JAMB da ta UTME.
Hukumar shiga jami'a ta JAMB ta buƙaci iyaye da 'yan takara su yi magana idan suna da ƙwarin gwiwa kan sakamakon jarrabawar UTME ɗinsu amma ba su dinga ƙorafi a kan ba a ba su damar shiga makarantun da suke so ba. Shugaban JAMB Farfesa Ishaq Oloyede ya faɗi hakan ne lokacin wata hira da aka yi da shi a shirin Good Morning Nigeria na gidan talabijin Najeriya NTA. A ranar Talata, shugaban ya bayyana cewa iyaye da dama har yanzu suna bin hanyoyin haram saboda sun hau kan turbar rashin gaskiya kuma suna ganin babu wata hanya. Sai dai ya jaddada cewa yanzu tsarin a bayyane yake kuma an tsara shi don tabbatar da adalci ga kowane ɗalibi. Mai gabatarwa Sa'adatu Usman, Taskar Hijira.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A ɓangaren zakaran nahiyar Turai, bari mu haɗa ku da Ahmad Sunusi Abbas a ɓangaren mu na wasan ƙwallon ƙafa.
Barkanmu da warhaka. Sunana Ahmad Sunusi Abbas daga fagen wasanni na Taskar Hijira. Tuni aka fafata mako na 33 a gasar Premier ta Najeriya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba a filin wasa na Lafiya Township Stadium aka buga 2-2. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara United a filin wasa na Ilorin Township Stadium ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors da ci 3-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United ta sha kashi har gida a gaban magoya bayanta da ci 1 mai ban haushi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Queen Khalifat. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Star da ci 1 mai ban haushi. Kano Pillars sai masu gida a filin wasa na Sani Abacha Stadium da ke ƙofar mata sun samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance da ci 4-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United a filin wasa na Muhammadu Dikko Stadium ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger Tornadoes da ci 1 mai ban haushi. Wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC da ke jihar Kano da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers a filin wasa na Nnamdi Azikiwe Stadium an tashi kowa na nema. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Warriors Ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United da ci 2 mai ban haushi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ikorodu City da ci 4-1. Wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United, an tashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United da ci 1 mai ban haushi. Za mu tsallaka jerin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 20 da suke fafata gasar Premier ta bana. Ƙungiyoyin da suke kan gaba-gaba a gasar Premier ta Najeriya ta bana: ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers ta dawo ta ɗaya da maki 55. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers ce take biye mata a matsayi na biyu da maki 55. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ikorodu City ita ce mataki na uku da maki 52. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors, bayan nasarar da ta samu a mako na 33 akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United da ci 1 mai ban haushi, ta dawo mataki na huɗu a gasar Premier ta bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars ita ce a mataki na 17 da maki 40. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara United, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kun Khalifat su ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa na 17, 18 da 19 da na 20 a gasar Premier ta bana. Za mu tsallaka 'yan wasan da suka kowanne 'yan wasa zira ƙwallo a gasar Premier ta bana. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors Emeka, a gasar Premier da ake buga ta bana, ya samu nasarar jefa ƙwallo guda 11. Ɗan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers Godwin Obaje ya samu nasarar zira ƙwallo guda 11 a kakar Premier ta bana. Ɗan wasa Joseph daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ikorodu City ya samu nasarar zira ƙwallo guda 11 a gasar Premier ta bana. Idan muka tsallaka 'yan wasannin da suka kowanne 'yan wasa tarihi a wajen zira ƙwallo a gasar Premier ta bana, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars Rabiu Alfele ya samu nasarar zira ƙwallo 141 a tarihinsa. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers Godwin Obaje ya samu nasarar zira ƙwallo 96 a tarihin fafata gasar Premier da ya yi. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars Victor Mbaoma ya samu nasarar zira ƙwallo 61. Ɗan wasan Rivers United Umpo Friday ya samu nasarar zura ƙwallo guda 56 a kaka guda 10 da ya buga a gasar Premier ta Najeriya. Sai ɗan wasa Emeka ya samu nasarar zira ƙwallo 53 da ya fafata a kaka tara. Za mu tsallaka ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda huɗu ne suka samu tsallaka gasar Premier mai daraja ta farko a Najeriya daga gasar NNL ta gajiyayyu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jigawa Golden Stars daga garin Jigawa ta samu nasarar tikitin buga gasar Premier a kaka mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United daga jihar Gombe ta samu nasarar tsallaka buga gasar Premier a kaka mai zuwa. Za a fafata wasan hamayya a kaka mai zuwa a jihar Lagos, inda kamar yadda ake fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau a wasan dabi da ake buga na jihar Kano. Haka zalika ake bugawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba da Abia Warriors a Aba. Shine wasan hamayya da za a buga jeri na uku a wasannin da za su ɗau hankali a gasar Premier ta shekara mai zuwa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Lagos daga jihar Lagos ta samu tikitin buga gasar Premier a shekara mai zuwa, inda za ta je ta fafata da abokiya hamayyarta ta Ikorodu City, inda za a fafata wasan hamayya a shekara mai zuwa a filin wasa na Mobolaji Johnson Arena. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United, inda take fafata wasanta a filin wasa na Godswill Akpabio Stadium da ke Akwa Ibom, ta samu nasarar dawowa gasar Premier a shekara mai zuwa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United ta taɓa lashe kofin Confederation Cup, inda ta samu nasarar buga gasar kofi mai daraja ta biyu ta Federation Cup a nahiyar Afirka. Ƙungiyar ta Akwa, ƙarƙashin kocin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta kora, kocin ya samu nasara ta farkon dawo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa, inda a shekara mai zuwa za ta samu damar buga gasar Premier ta Najeriya. Ƙungiyoyi huɗu yanzu ake jira da za su faɗi daga gasar Premier ta Najeriya. Za mu tsallaka kofin zakaru na nahiyar Turai da aka fafata a wannan makon. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sha kashi har gida a filin wasa na Santiago Bernabeu da ci 1-2, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta samu nasarar doke ta. Gaban da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tun shekarar 2012, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din ta samu nasara akan Bayern Munich da ci 1-0. Ƙungiyar ta Bayern Munich a filin wasanta na Allianz Arena ta samu nasara da ci 1 da ci 2-1 akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda bugun da kai sai mai tsaron gida da ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich nasarar kai bantanta a zagaye na gaba, amma ƙungiyar ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Zuwa yanzu shekara 15 rabon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kofin zakaru na nahiyar Turai. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Luis Diaz ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Shine ɗan wasan da ya samu nasarar jefa ƙwallo ta farko kafin ɗan wasan Harry Kane ya samu nasarar zira ƙwallo ta biyu. Ɗan wasan Kylian Mbappe ya samu nasarar rage ƙwallo ɗaya a minti na 70. Za a fafata wasan dab da na kusa da na ƙarshen a mako mai zuwa a filin wasa na Allianz Arena. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗan dagwai-dagwai samarin Wenger ta samu nasara a birnin Lisbon akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP. Ɗan wasa Kai Havertz shine ɗan wasan da ya raba gardama a minti na 91, inda ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin maki 3. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP a mako mai zuwa za ta kai ziyara filin wasa na Emirates. Ƙungiya ana sa ran ta samu ƙwallo biyu da za ta iya bata zagayen shiga dab da na ƙarshe a gasar zakaru ta nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ci gaba da taɓa ƙasa a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ke birnin Spain. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ita ce ƙungiyar da ta yi nasarar cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gasar Super Cup a 'yan makon da suka gabata. Ƙungiyar ta samu nasara da ƙwallo 2-0 bayan ɗan wasa Cubarsi ya samu katin jan kati a wasan da aka fafata. Ɗan wasa Julian Alvarez yana ci gaba da haska a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ɗin. Barcelona tana neman ƙwallo guda uku a filin wasa na Atletico Madrid don shiga zagaye na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a filin wasa na Paris ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ɗaya tilo da ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ta zo daga birnin Liverpool na ƙasar Ingila da ci 2 mai ban haushi. Ɗan wasa Kvaratskhelia da ɗan wasa Desire Doue su ne 'yan wasan da suka ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ƙwallo guda biyu da maki 3. A mako mai zuwa ne ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda uku da suka samu rashin nasara a gida za su kai ziyara mabambantan filaye, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana filin wasa na Allianz Arena, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP tana filin wasa na Emirates Stadium. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ziyarci filin wasa na Atletico Madrid, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta ziyarci filin wasa na Anfield. A wannan makon shine mako mafi santsi da aka buga gasar cin kofin zakaru nahiyar Turai. Kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid da ake kallon ƙungiya ce da ba ta da gida da waje a kofin zakaru nahiyar Turai za ta iya samun nasara akan ƙungiyar Bayern Munich wajen shiga zagayen dab da na ƙarshe a gasar kofin zakaru nahiyar Turai? Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Arne Slot yana ci gaba da rashin nasara, a inda ake kallon wasansa da zai buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain shine zai nuna makomarsa a shekara mai zuwa. Menene ra'ayinku game da haka? Kuna kallon Real Madrid, Liverpool, Sporting CP da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za su iya kai bantansa a mako mai zuwa a gasar zakaru ta nahiyar Turai?
Barka Malam Ahmad, duka duka a nan labaranmu na wannan mako ya kawo ƙarshe. Mu haɗu da ku wani mako insha Allah, kamar ko da yaushe ni ce Maryam Mustapha Muhammad.